Bahaushiyar tasha da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau Talata 27 ga watan Almuharram shekarar 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan Yuli shekarar 2025. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai ƙaddamar da kwalejin man fetur da makamashi a Kaduna. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ne ya bayyana hakan yayin da ya karɓi babban sakataren a hukumar fasahar man fetur da ci gaba Ahmad Galadima Aminu a jihar Kaduna. Hukumar yanayi a Najeriya NIMET ta ce za a samu ruwan sama mai ƙarfi da iska mai yawa a wasu jihohin Najeriya daga yau Talata. Daga jihohin da za a samu iska da ka iya yin ɓarna akwai Kano, Jigawa da kuma Yobe. Tsoffin 'yan sanda a Najeriya sun koka kan yadda aka yi amfani da su yanzu kuma aka watsar da su tare da rashin kulawa da walwalarsu. Tsoffin 'yan sandan sun bayyana hakan ne yayin da suna yin zanga-zanga jiya Litinin domin ganin an biya su haƙƙoƙinsu da kuma cire su daga tsarin fanshon 'yan sanda. Babban Sufeton 'Yan Sanda Najeriya Kayode Egbetokun ya gargaɗi tsoffin jami'an da suka bar aikin kan yi kalaman da ba su dace ba ga hukumar. Sufeton ya kuma ce buƙatar cire su daga tsarin fanshon 'yan sandan ba abu ne da zai yiwu a ƙanƙanin lokaci ba. Ya bayyana hakan ne yayin da yake ganawa da masu zanga-zangar a jiya Litinin a Abuja. Jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya halarci taron kwamitin shugaban ƙasa kan tattalin arziki a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Kwamitin gwamnatin tarayya kan tattalin arziki ne suka shirya taron na shekarar 2025, sai dai jagoran bai yi jawabi ko zantawa da 'yan jarida ba a yayin taron. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.